لا لا يا لا لالي يا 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 لا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna taya dukkan musulmi murna na shigowar wannan wata na Ramadan. Kuma muna kira ga dukkan al'ummar musulmi da san cewar wannan wata wata ne wanda yake mai alfarma, kuma wata ne wanda yake ya kamata a ce duk wani musulmi yana taimaka ɗan uwansa musulmi. Muna kira ga yara matasa su ma da su yi ƙoƙari. Lokaci ne yanzu na harkar siyasa za ta shigo, so ya kamata a ce duk an yi ƙoƙarin yadda za a zauna lafiya, kuma kar a yi amfani da su 'yan siyasa wajen hargitsi da sauransu. A yawancin abubuwan nan da suke faruwa na harkar daba da sauransu, ana kai abin nan yawanci duk 'yan siyasa ne suke tsindima 'ya'yan mutane a ciki. So muna kira ga iyaye su ma su kula da 'ya'yansu sosai wajen wannan abubuwa, don idan suka saka 'ya'yansu, idan ba za su saka 'ya'yansu a ciki ba, babu dalilin da zai sa saka 'ya'yan wayansu a ciki. Saboda haka muna kira ga al'umma su duba wannan abu, kuma a duba ga cewar a addinin Musulunci bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Ya kamata dukkaninmu musulmi mu san cewar ya zaman lafiya shine wanda ya fi komai a nan Najeriya. Kuma ina son mu haɗa kai duk gaba ɗayanmu, da musulmi ɗin da kiristocin, duk gaba ɗaya a haɗa kai, a san cewar ƙasar nan ƙasarmu ce duk gaba ɗaya. Idan muka lalata ta, mun lalata ƙasarmu ne kuma mun lalata kanmu. Saboda haka muna kira ga dukkan musulmi su san me suke akan irin waɗannan abubuwa, kuma Allah ya ba da, Allah ya taimake mu mu gama azumin nan lafiya. Allah ya ba mu iko. Muna kira ga masu hali da su taimakawa na ƙasa wanda ba su da yadda za su yi. Wannan wata ne dama wanda aka ce na taimakawa mutane, kar kuma a ɗauka cewa idan watan nan ya wuce shi kenan an daina taimaka jama'a. Ya kamata masu hali su fito su taimaka wa jama'a, ko Allah ya yi musu rahama. Kuma ina kira ga su kansu matasa da cewar wannan zaman banza da ake yi ba daidai ba ne, da shaye-shaye na ƙwayoyi da sauransu. Amma wannan duk ya ta'allaka ga iyaye wanda su ne suke jagorancin 'ya'yansu wajen irin wannan. Ya kamata su dinga duba abin da 'ya'yansu suke yi a kodayaushe, don idan baka duba abin da ɗanka yake ba, ɗanka zai shiga wani hali. Saboda haka muna kira ga iyaye da su ringa duba 'ya'yansu, kuma babu dalilin da zai sa a yi wannan wajen magana zaman banza. Bai kamata ce yara suna zaune a sake haka kawai ba. Ya kamata ce kowa ya nemi aiki, ba lallai wai aiki na gwamnati ba. Ya kamata ce ka nemi aiki ko da na noma ne ko wani abu, ya fi ka zauna a haka. Ka samu kwabo ko 100 ya fi maka akan cewar kana zuwa kana barace-barace. Barace-baracen nan ba zai kama na komai ba sai abu wanda yake na rashin zuciya da kuma abubuwa wanda yake bai kamata mu ba. Muna godiya ga wannan tasha ta Africa TV3, kuma irin wannan muke so mu ringa gani a kodayaushe ga sauran tashoshi suna yi. Idan harka ce ta addini, a ce su ne a kan gaba, harka ta wayar da kan jama'a, matasa su ne a kan gaba. To wannan shine abin da ya kamata a ce duk tashoshi suna yi, kuma mun gode musu ƙwarai. Allah ya sa albarka a ciki. Amin.
يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.